Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkaku da sake kasancewa da mu akan wannan tashar ta talabijin Canal 3 Niger. Lokacin gabatar muku da shirin namu na Waiwaye Adon Tafiya, duk da cewa an yi ɗan makonni ba ku ji ɗuriyar shirin ba saboda waɗansu dalilai na tafiya da bakon namu na kowane mako ya yi zuwa wato cikin ƙasa. To da yake yanzu Allah ya sake ya maido shi, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malam Sumaila, barka da wani lokaci.
Barka da yau, Zakari.
Muna fatan ana lafiya ko?
A lafiya lau.
Ya kuma tafiya, ya hanya?
Alhamdulillah, an gode Allah.
To madalla, a kai tsaye za mu shiga cikin shirin. Za mu diba ne akan halin da ake ciki a yanzu haka da maganganu da ake yi, waɗansu ƙungiyoyi sun fara sanarwa na waton fito da waɗansu takardu waɗanda suke buƙatar su tunkari shari'a, wanda burinsu shine a yi shari'a kuma a kama wane ko kuma a saki wane. Wannan zancen dai ba yau ya somo ba, wanda kuma nake ganin ba shine abun da waton wannan ƙasa take buƙata ba a yanzu, a dibi halin da take ciki, ga matsalar tsaro da makamantansu. Kai ya kake kallon wannan yunƙurin na waɗannan ƙungiyoyi na a yanzu?
To alhamdulillahi, muna isar da godiyarmu zuwa ga Allah da ya halicce mu. Muna kuma isar da godiyarmu zuwa ga gidan radio da tele na Canal 3 da kuma al'umma wanda suke kallon mu da sauraron mu. Ita wannan sanarwa gaskiya ne an yi ta, kuma ma ana magana ma takardun amma fara rarraba su cikin jihohi, za a buƙaci sa hannu na al'umma na ƙasa. To, shi dai ko me za a yi a duniya, a riƙa yi ana duba lokaci ko me ya cancanta a yi. Yau dai a cikin ƙasar nan tamu, nake ganin irin yadda Allah ya jarabe mu da cikin wani yanayi da muke ciki, wanda ba mu san shi ba, labarin shi muke ji ya zo ya riska mu, tun daga kashe-kashen mutane da sauransu. To nake ganin akwai lokaci yana hana a yi wani abu jiya da ake son shi. Halin da muke ciki, muka tsinci kanmu yau, duk mai kallon tele in yana da sauran imani a cikin zuciyar shi kuma yana da hange na cewar ƙasarmu ta shiga wani hali wanda ba mu san shi ba. A cikin sati a kaɗan a gwado matasanmu wasu da makamai, adduna da portable, an kama su, yan fashi ne, wasu a nuna su suna safarar kuɗin banza, faux billets, wasu safarar ƙwayoyi, kuma ga wasu can an tattaro su an kasu cikin sahara an jibge. To kaga wannan matsala cewar take, duk wanda yake tsammanin a'a bata tarro shi ba ko kuma a'a bata shahe shi ba, ta shahe shi, amma sai an sa hankali a ciki. Rada ƙasar da mutum kashi 70 da wani abu cikin 100 matasa ne. Yau ya zamana a kodo lokaci a cikin tele su ne ake nunawa, kuma nuno su da ake ba bisa kan ayyuka na alheri ba. To kuma aka mance da wannan, aka huddo da wata takarda ta a sa hannu a tahi shari'a, kuma al'umma su sa hannu. Wani al'ummar za ta sa hannu, ba a iya, inda za ka gane abin akwai wata manufa wadda take ba ta da kyau daga cikin tsarin. Ita wani al'ummar za ta sa hannu fa, zuwa ne za a yi amfani da hankalinsu cewa kurin ku sa hannu za a yi shari'a ɗarmewa ne. Ita kuma shari'a saɓanin hankali ce. Idan suka sa hannu, yaushe ne za a zuwa aje, kuma yaushe ne za a buɗe takardar shari'a? Kaga a nan wurin in ta ɗauki lokaci halo komawa za a yi halo a yi aiki da hankalinsu a gwada musu cewa wani ne ma ya hana a yi shari'a. Ko kuma aka yi shari'ar abin da suke son ko kuma suke da buƙatar ya kasance shari'a ba haka nan bace. Ko ma za a halo a ce wane ne ya lalata ko kuma wane ne bai so a shari'a. Kamar yanzu ma da suke nihin a wane ne bai so ɗarmi wane, ai haka ne ake tayar mu. To kaga nake gani a nan wurin akwai kuskure. Kuma nake ganin idan mutum hal ya zamana yana tunanin cewar a'a, ɗan makwabcin shi ɗan shi ne, ɗan abokin shi ɗan shi ne, ɗiyan ƙannuwan shi ɗiyan shi ne, ba wannan zancen ya kamata ya huddo ba. Wannan matsala da take ƙara ƙaruwa na ɓangaren wannan matasan. Sannan akwai matsaloli a cikin yankin ƙasanmu wadda take Babban abun baƙin ciki a cikin ƙarfe 3 na dare in ka fito cikin babban birnin Yamai, nan ne dai babban birni ko?
Bayan kun yi da sauraron labarin alaƙar ƙasar Nijar da ƙasar Libya, yanzu kuma sai mu saurari wannan labari mai matuƙar muhimmanci inda ƙungiyar ECOWAS ta kai ziyara a ƙasar Mali inda suke son ganawa da hukumomin ƙasashen AES domin ƙulla wata sabuwar alaƙa.
To za ka gamu da matasa rigar da take wuyansu ba za a goge ma takalminka da su ba da kwano kafa ba takalmi a ƙarfe 3 na dare. Sannan ka je nan ƙarƙashin wannan eshanjar ake ce mishi nan bakin ministar ta min.
Ƙungiyar AES dai ko da yaushe ƙungiyar ECOWAS tana son ƙulla alaƙa da ita.
A ƙarƙashin wannan gada za ka iske su a kwankwance rigunan jikinsu da wannan jikinsu ba da za a ƙowa gidanka in ka gani sai dai ka sa wani icce ka ɗauke, ba za ka ɗauka da hannunka ba.
Sai ku saurari ƙarin bayani daga bakin wani ɗan gwagwarmaya dangane da wannan ziyara da hukumomin ƙasashen ECOWAS suka kai ƙasar Mali domin ganawa da manya-manyan hukumomi na ƙungiyar ƙasashen AES.
To kare da ake cikin wannan yanayin ba a hudo ba takarda wadda za a duba a gaya za a yi a ɗauki mataki mu huta daga cikin wannan tsarin.
A sha saurare lahiya. Kar da a manta a danna mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi.
Yau ake zancen a'a za a yi wata takarda haka kawai a nemi sa hannun mutane kawai, rudani da rashin abin yi in ka tambaye ni wannan shine. Kuma kamar za su tura agwagwa ruwa ne, aikin banza ne za su yi, shari'a ce. Wato idan mutum ya yi ilimi ko kuma ya karanci wani abu, kar ya koma ilimin irin na Fir'auna, ilimin banza da ya ilimi ya ce shi Allah ne a lokacin ƙarya ce, shi ba Allah ba ne, yau da mutane yau suna ina sun je sun hallaka. Wato ya kasance ilimi har kullum idan ƙasa ta biya ma hanyoyi kai karatu, dole masu wani shigantaka fa ba wanda baban shi ya siya mai bikawa, kuɗin talakawa ne da takardun da komi da lakwal ɗin kyauta ake. Yau su ne wai suka yi wannan karatun, wai a sakamakon abin da za su kama al'umma kenan. Irin wannan shigantakar da yawo da hankalin mutane, wani yawo da hankali ne mana. Yaya ƙasar da yau sojojinmu ga su can, mutum ya je ya duba tsakanin Konni, Yayya zuwa Dogon Dutse, ka gaida sojojinmu tsaka rana, duk tsananin da ake, duk zahin a inuwa muke cewa zahi ake a tsakar rana, yadda suke fatiri motar tasu in tana cewa wallahi zakari sai ka hau ka sabka kuma ka bi ta kawo. Suna nan Suna sintiri, wasu a babura laka da menene a jikinsu da jikin motocin da baburan laka caɓe-caɓe.
Suna sintiri.
Abin tausayi na gansu na kalle su na ce yanzu muna cikin wani yanayi ne wasu ke so su kama wani zancen banza da wahi, abin da da ba mu san shi ba. An tilasta mu yaƙi da ƙarfi, kuɗin ƙasar mu ya tafi a yaƙi, tattalin arzikin mu ya ruguje. Yau rashin tattalin arzikin ne ya kawo yau rikici ake da mushinan makaranta. Karatu na shirin karewa, gashi akwai examen, ana gak da in ta oro a kasa yin examen din, shikenan an yi ane bulash, ƙasa ta ƙara lalacewa gaba ɗaya. Duka wannan ba matsala bace, saboda dai mutane shikenan kawai wasu shaye-shaye ne suke, a menene a cikin ransu. Kuma daga cikin wannan wanda suke zancen takardun wannan, akwai wanda ya nemi alhurma ta kaso, kare ya kaso, ni na mishi alhurmai. A lokacin da ake neman shi za a kai shi kaso, ƙarhe 3 na dare ana ruwa, na tafi can wajen Fenifut da talho bisa moto nake, ruwa ya hana ma in ga gabana saboda wutar abu ruwa ya dishe ta. Na huddo shi na kawo shi na sa shi nan wajen gidan ramfuwan bare. Na je muka mishi tike a tura STB ya gudu ya ta Arlit. A lokacin nan kayan mutane ne ya ɓadda, kaso za shi, ya sani. Ya sani. Ni na mishi wannan. Ni na mishi wannan, ban taɓa zancen ba. Mai amma yanzu tunda an zo nan wurin ana nema a ɗora mutane bisa wata hanyar banza wadda ba ita bace ba, wadda ga matsala wadda take tana shahon mu, mu kan kanmu. Mu kan kanmu tana shahon mu irin wannan matsalolin, saboda muna da ɗiyan matasa, muna da 'ya'yan matasa ga su nan. A wannan zuwan da na yi gida, ɗana da wani askin banza na gan shi, ya zo ya gaida mana kyamusa, na tashi na bar wurin. Sai ya gane, sai da ya je hudda askin. Ka gani? To kuma nan ana kama yara sa'annin ɗiyan namu kullum ana nuna musu da 'yan fashi da adda. Yi wannan matsala huɗu mai ganin ba matsala bace ba. Allah kiyaye, Allah kiyaye, muddin ba a mai da hankali bisan ta ba, za a waye gari da kai mai rubuta sheganta kai, da kai wanda ka tara abin duniya, da ma kai mai tunanin ka samu mulkin, mulkin zaka samu ka kasa yin mulkin. Mulkin ba zai yiwu ba a haka yadda muke tafiya, amma mulkin ne ake so dole sai ƙasar ta haɗu, sai an samu girkuwar su wa'innan matasa wanda suke cikin wani hali. Eh Zakari, damana ce take shirin. A bara Najeriya da suka yi kasahin ruwa, ina cikin zamne ina sauraron Jamus suka ce jiha 21 za ta samu ambaliyar ruwa. A ƙarshe mu jihohin namu sai da su kusa narkiya ko tsakanin gonaki, busashe, gidaje, akwai wanda har yanzu wannan matsalar ruwan tana cin su yanzu haka ba ta sake su ba.
Akwai wanda har yanzu ruwan suna nan ba su janye.
Bunka akwai wanda har yanzu ba su koma cikin gidajensu ba. A kwanan nan sun shiga radio sun ma magajin gari tuni Na cewa a wani hali suke. Yau me za a iya musu yanzu? Da mana saura kwana nawa? Ana iya ruwa yau mako. Yau kuma ai bana ma kuma sun sake, su Najeriya sun sake magana ruwan. Suna magana jiha 31 za su samu ambaliyar ruwa a Najeriya. Da suka faɗa haka dan a ɗauki mataki ne ko da ita kanta al'umma. To mu wani mataki in an ji ko kuma ba a ji ba, a yi bincike. Abin da nake faɗi, jiha 31 suka ce za su samu matsalar ruwa. Tsakaninmu da Najeriya jiha nawa take liƙe? Sannan ita Najeriya ne in ta ambaliyar ruwa kan ma ya taɓa mu kenan gonakin su zai cinye. Idan Najeriya ba ta yi ba abinci mun shiga uku. To duk wani daga cikin lissafi da ya kamata a yi a nuna wa mutane a matsala ta kowane ɗan Nijar a'a ta mu ce. Amma ba haka ba kawai matsala ta mutum da mutum a ce sai mai ta ƙasa, ko kuma a riƙa husgan hankalin mutane bisa kan abin da ba shi ba ne. Kamar mutum yana jin wa ka saya mai hula rena shi ne kai. To wannan kamar renin wayo ne, kamar zole talakawa ne za a yi, saboda su talakawa in ka shiga cikin su tunaninsu da mana ta zo, ya za a yi iri, ya za a samu abincin da za su yi noma da sauransu. To duk wanda suke wani abubuwa ai suna da gariruwa, suna da uwaye a gariruwan can ƙauye. In wani tunani gare ka da wani lissafi ko wani abu ka riƙe, ka je ka taimaka wa mutum biyu da abin da zai ci yayi noman bana. Irin gujiya jika 2 da la 40 yake, ka je ka kai garin ku ka riƙa sayar da 300 uku, yayi wannan takardar. In ka tafi da mai wannan takardar da wanda zai musu ragin iri, in kuka tafi kuka tsaya wurin wannan mai ragin irin hoza su takardar ka takardar banza ce, ta za ka yi da kanka? To don haka wannan wani abu ne wanda yake na harko, walau hankali ya sa a yi tunani a cewa ba lokacin ba ne, walau kuma balli ya tashi. Daga cikin wanda za su yi wannan takarar, a lokacin da aka yi juyin mulki ana rikici da sai yawo ta cire mu wuta, ta sa mu takunkumi da sauransu, tattara ƙungiyoyi yayi na ƙungiyoyin har hula suka yi takarda wani ake ce ma TDR cewa za su tafi mission. Shi ya takardar, amma kuma ya tattaro takardun ƙungiyoyin da komi da sunan ƙungiyoyinsu. Ya takardar ya kai da firayim minista, daga can ta taiwa da shugaban ƙasa, aka ba da kuɗin tahiyar.
Kuɗin mission ɗin.
Wasu ƙungiyoyin sai da suka gansu kurin sun tahi. Ni a kowane masu ƙungiyoyin da suka tardo wanda suka ta da rigima bas yarda bari ya zo, na ce ku kuskura. Ni dai yanzu kun kamun shawara, eh ga tawa zan baku. Kar ku rauna zancen a daga shi, lokacin da muke ciki ba lokacin ba ne. Yanzu tashin tashi na ko ta zuwa rikici ko shari'a kakwai, saboda duniya ta samu ido kuma ƙasanmu gaba ɗaya mun tafi sahu guda. Da wannan zancen ya taso balli za a samu. Me za a ɗauka? Dukansu yan hwara hulal, yan danhwara da sauransu, saboda al'umma ana ta yaɗa ta daidai hankalinta. Zancen ni na kashe shi, na murje shi. Dan me? Saboda ba lokacin ba ne. To haka zalika akwai abin da yau mutum a gidan shi in yana da tunani, akwai abin da ba lokacin ya yi shi ba. In ya zama na ba kana yin abu ba a lokaci ba, to wata ran sai ka gamu da matsala. To don haka fi sabilillahi ƙasan yau da mai hankali da wanda yake da imani da wanda ya race Niger tana cikin wani hali, mu 'ya'yanta muna cikin wani hali. To a gaskiya abin da ya kamata mu zo mu tunkari wannan matsaloli. Yau me zai hana a hudo takardawar za a ce kowane ɗan Nijar ya ba dala 20, mu miliyan nawa ne? Wani dala 20 20 a kai ma wannan sojojin, ban ma bi ta kan gwamnatin, ba ruwanmu da ita. Kawai mu je ko Konni ko wani mu meƙa musu mu ce ga taimako ku sai ruwa. Ya yi wannan takardar da za kenan mun gwada musu a'a sun ba da rayuwarsu saboda mu, sun hana idan su barci saboda mu, saboda ai da yayyal da kwannin da duka wannan yankin na ƙasar Doso ai yan uwanmu ne, yan kasa ne. Tunda in muka ce a ba ruwanmu da abin da ke samun su, tunanin mu gajere ne. Ya ƙasar da ake tar da mutane a masallaci a kashe su, Ka ku kuma ku hudo wani abin shikenan a birkita tunanin mutane su koma bisa wani abu daban. Kuma daga nan wurin yayi mana kaman kama ma yan ta'adda ne za a yi, kaman an tallafa ma yan da wannan takardar da wanda suka kama ma yan ta'adda duk ɗaya ne. Tunda kaman za su husgi hankalin mutane ne, ana kashe mutane anan, ana hana mutane barci, soji suna yawo a rana, su kuma a'a wai ga gurinsu. Akwai renin wayo a ciki. To tamkar ta'addanci ma ne wannan, tunda yaudarar hankalin mutane za a yi. Yau kai yanzu ga da wannan takardar ka je Junju ko ka je nan cikin dajin Tillabéri ka kai musu wani takardar ku sa hannu kaza kaza. Yau na magana kashe su da ake, wani sauƙi ka kawo musu? Ka zo musu da abinci ko wani abu wanda sauƙi a ga wannan saboda yallan da aka kashe musu yan uwansu. Ya yi wannan rubuce-rubucen. To mutane fi sabilillahi masu hankali masu tunani su riƙa fatan cewar halin da muka shiga yanzu Ubangiji Allah ya hudda mu. Idan ƙasar mu ya zama a'a Babu wanda zai ke hurgita ta, tattalin arzikinmu bai tahiya a yaƙi da sauransu. To a lokacin da mutum yana so ya zo mu yi irin na kwabai da ni da shi. Eh, ya haka da wuka in yi haka da magamu. Amma ba al'umma tana cikin wani hali ba mu zo shikenan kawai a riƙa hurgita sa ana halba hankalin su nuri bai.
A zo musu da wata takarda. Bari dai bisa kan wannan zancen, yanzu haka zancen da ake 'yanci rani kusan 40,000 ne da yanka aka jirge a Assamaka da ke kan iyaka da ƙasar Algeria. Wannan kuma ya biyo bayan nake ganin saɓanin da aka samu tsakanin ƙasar ta Algeria ne da wato ƙasashen na ƙungiyar AES. Ba 'yan wayannan ƙasashen kaɗai ne aka kwaso aka jibge a nan ba, har ma 'yan wasu ƙasashe na Afirka, wanda kuma duk ayyuka a ƙare nauyin zai ƙare ne akan ƙasar ta Nijar, tun da dai suna cikin ƙasar ta Nijar ne. Ya kake ganin wannan rikicin diplomasiya da ya janyo kuma aka shiga wannan hali?
To shi dai abin da ba a yi ba ake cewa kar a yi, wani abu an riga an yi. Me amma ina so mu riƙa taka a sannu. Saboda irin wani abun shine sai da yawo ta yi yau ya zama mata matsala. Ba ta yi aiki da diplomasiya ba.
Ɗauka abu da zahi.
Wo suka ce a zo a maido tsohon shugaban ƙasa a ka hari. Yau ga inda abin ya zo, su ba su ci riba shi, mu ci riba shi. To shigen haka ne ma. Ni abin da tunani ya bani. AES ƙungiya ce, mu Nijar ƙasa ce. Nijar aka ware kafin AES. Ciwon mu iri ɗaya ne, yaƙi muke da ta'addanci wani na yarda. Me yawa akwai abin da a riƙa nazari a kai. Har yanzu muna da ƙungiya wadda ta haɗa mu duka da mu da Aljan da Mali ai. Ita ce Union African. Sai muna da yanci a cikin Union African. Walau a taron gaugawa, walau wani abu ne wanda ministan mu na harkokin waje ya tafi sai in can yake a yi wajen Addis Ababa ko. A kirayi yadda za a yi zaman sulhu ne da za a daidaita wannan matsala tsakanin Mali da Algeria. Mu fara da diplomasiya. Muna diplomasiya muna huddo mutanenmu. Ana diplomasiya muna huddo mutanenmu. Yan Niger. To ai da haka ba ta samu ba. Ni ban karanta diplomasiya ba, ban taɓa ko gadi ba na gwamnati. Amma ina so har kullum idan aka yi abin, maimakon a bigi gaba na shugabanci haka kawai, a duba a ga su ake shugabanta, mutane ake shugabanta. To a riƙa yin abin daidai yadda mutane za su samu sauƙi, ba haka ba kawai a buga kuma nan ba a ɗauki mataki. Yau ana zancen sun kawo hawan da ba 'yan ƙasan mu ba sun jibge mu. Yau tununin ƙungiyar masu shari na kare hakkin ɗan adam da sauransu suna nan suna cewa ba a kula da mutanen kaza kaza. Yau yana zuwa kake yin tuwo a gidanka in mutum ɗaya ya ƙaru baka san ba ya zo ka shiga matsala. Barantana mutane suka kai dubunne, ɗauko su ma aiki ne aka ɗauko su na za a aje su. Mu za mu rarraba su jihohinsu. Sannan ita Algeria ta shari ba ta bar musu ba, hatta salula a hannun su kwaciya suke. Akwai wanda suka riƙa hawa saman tal, sojojin nan suke bin su su harɗo su, hatta salula ba wanda aka ba kola an kasa an zuba da su a cikin ƙasar mu. To kaga a nan wurin inda can diplomasiya aka fara yi, ita Mali mana ita mata idan haƙuri kaɗan muna tare da ke. Amma ga abin da muke so mu fara yi, za mu bi hanyar diplomasiya. Me yasa za mu nemi diplomasiya? Saboda al'umman mu da take cikin aljan. Ana diplomasiya muna huɗu su. Tunda muna da matsala ta kuɗi, kowa ya sani. Kenan irin abin yana faɗo mu. Wata matsala ce halo za mu ƙara shiga.
Wata matsala bisa wata matsala.
Sabuwa, kuma ga masu son ƙasar can ta watse, su ma wasu 'yan ƙasar mu sun koma gehe, ga wasu a cikin gida su ma masu son su shirya wani abu wanda ƙasa za ta shiga cikin wani hali. Kai dai abubuwa ga su nan. To ya kamata a kowane lokaci in za a yi wani abu sai a duba, a'a, da 'yan ina da kisa wanda suke da bindigogi a hannunsu, da 'yan uwanmu wanda ba su so a zaman lafiya a cikin ƙasa, da wanda suke waje, in muka yi wannan abin ya za ta kasance mu. To duk yana daga cikin nazari da za a riƙa yi na ɓangaren abin da ya shahi masu ba da shawara ga shi shugaban ƙasa da kuma sauran makarrabai, wanda ya zamanto akwai mutane wanda da kowane lokaci ake tuntuɓar su kahin su yi wani abu. Kun ci da ya mulki yana da su, kana gwamnan jiha a Maraɗi kun ce sai ya yi magana da Bala ɗan Sani da sahe kahin kai ya yi magana da kai. Haka zalika a Agadez sai ya yi magana da Alhaji Atta, kai gwamnan jihan ya hirar abin da Alhaji Atta zai gaya mai kahin kai ya yi magana. Haka zalika a Damagaran yana da su Mamman mata mai, amma a Dife yana da su Birkasin, mutane ne wanda yake a duk abin da zai yi wani lokaci yakan tuntuɓe su ya shawara.
Amintattun shi ne.
Haka Tanja akwai mutanen da ya raba ma talho. Talhon in ka ga ya ƙara Tanja ne ya kiraye su. Ko mun dare yakan tuntuɓe su su yi shawara. Ya duk duniya ba mai hankalin annabi. Duka hankali da aka yi na duniya gaba ɗaya, ɗaya taka ne aka saki a duniya gaba ɗaya, sauran shi aka ba. Yana shawara. Ba malami ba ne, akwai matar shi da ya so ya saki.
Ya zo ce ma Abubakar zai saki matar shi, ya ce mashi wahayi ne, ya ce a ce to da ka taka sake ta. Ta nan kohol wannan za a shigo mu, makiya za su shigo mu. To don shawara tana da daɗi, amma kuma tana da abokan yi. Amma kar ya zamana kawai da an yi pap mu ce haka abun ko mu yake. Har kullum mu riƙa tunani da wannan yaƙin da muke, wannan sojin da muke ƙara jibga a cikin ƙasar mu, tattalin arzikin tahiya da su wani aiki ne sabo. Ka ɗauki matashi ka koya mai bindiga ka bar shi da yunwa, akwai matsala, akwai matsala. In ka kore shi matsala, in ka bar shi matsala. Dina daga cikin nazari da ya kamata a riƙa yi, ka riƙa aiki da kushi.
Zuciya.
Haka suke so. Kullum suka mu abu kawai mai wu mu tayi shikenan. Haka nan ne da gangan ita aljan ta mu haka ai, da gangan ta mu haka. Ta san in jirgi ne, jiragen kwaso su a kasu ina za mu kai su, kuɗin raba su ina suke. Duka sun san abin da kenan, shari ne irin nasu. Kuma suna da wata al'ada su Alje, a lokacin da suke buƙatar ku, in ku suka ƙare da ku to haka nan ne. Na je Alje wata shekara, suna gina wata kwamfanya a nan wani garin su Janet, iyakanmu da daga Arlit ake zuwa. A wannan lokacin suna gina wata kwamfani wadda suke so iyakarsu da Libi su riƙa patri. Ita dai kwamfani ce suke gida gidajen sojoji, tunda tambaya ne yan Nijar na iske su suke gine-ginen da duk wani aiki na wahala su ne suke. Tambayi wani yake ce mana a gidan sojoji ne suke yi. Suna gama aikin sai ya zama kawai kai dai baka isa baka hutar ka leƙa ƙofar gida. Sai ga su a cikin tsahin gidaje ribabbu inda baka tsammanin mutum, mutanen mu zaka iske a kwance a ƙasa, sun hana su fita. Wallahi mu muke lallabawa wajen ƙarye 3 da duku-duku kamar barayi muna son ɗo mu je mu meƙa musu abinci. Na iske wannan a Alje ana yi. Mai amma abin da yake da bakin ciki yau, da yankin ƙasashen Larabawa ɗauki tun daga Alje, Libi, gina su waɗanda suka gina su matasanmu ne suka gina su. Matasanmu na Nijar su suka gina Libi, su suke musu noma, su suke musu kiwo. Haka zalika su duni gine-gine na Alje, mutanenmu durin wahala inda za a iya hawa ba tare da wani karhe ba ko wani abu, duk wata wahala mutanenmu za ka tarar suna yi. To duk wannan ya kamata lokaci yayi na mu hango na abin da ake mumu da wannan abubuwan da ake da wannan masu rubuce-rubucen banzan. To lokaci da za mu kawo kwamitin ya kasu ba dare ba rana ba sani ba sabo game da duk mutumin da zai kawo wani shirme wanda ba shi ba ne ya kamata a ce mun mai da hankalin mu a kai.
Sa rudani cikin
Ya mana, ya mana yarda da wani hadari ne.
Bari mu je bisa kan wasu ƙasashe da suka raba gari da ƙasar Nijar a can baya, yanzu kuma sun sake dawowa daga jakadunsu. A kwanakin baya guda takwas ne suka miƙa takardunsu ga waton gwamnatin mulkin soja na cewa za su kama aiki a Nijar. Ya kake ganin wannan waton sake dawowa da hulɗar diplomasiya da aka yi da waɗansu ƙasashe, cikin su har da ƙasar Amerika da sauransu?
Shi ma hemi taka tsantsan.
Akwai lauje cikin naɗi.
Ba Alje ba sun zo nan, ai wannan Iran ai sun zo nan, an kukulla hulɗoɗi da su daban-daban. Yau tsakanin kwana nawa ne da tawaga Iran da su jakadun da suka maika takardun, tsakanin kwana nawa ne? Wa ya riga wani? Wa ya riga wani? Ita ambassador ta Amerika tana nan, ta zo kenan aka yi kura ta kai takardar ta yi shekaran jiya. Yau kuma me kenan? Nan ma sai an sa ido. Babu wata soyayya tsakanin Bayahudi da Musulmi, babu soyayya tsakaninmu da mu da waɗannan kafaran, ƙarya ce. Da abin da za su yi ne dan kansu, dan ƙasarsu. Mu mi zai mu kyau tukuna. Amerika sunanta Amerika, Niger sunanta Niger. Nan ma sai an sa ido an ga menene. Sannan akwai wasu bukatu nasu ba namu ba, ƙarya ce wannan, zance zancen banza ne. Abinda za mu kalla, hulɗa da kowa muna yi, da kowa muna yi. In ya yarda mu ƙasa ne kuma mu ɗiya ne, to da kowa za mu yi. Me yasa jiya ba su ba da ba sai yanzu? Sannan sai a kalli ziyarar Iran da ta zo nan, saboda har abada Iran da Amerika ba za su shirya ba har abada.
Ba su zama ba a zama inuwa.
Saboda su Babu wani mahaluki da ya isa mai da Larabawan Iran bayi. Ai sun kera ne su zama bayi, shine mu rikicin. Ba ga ziyara ta mata muna huci taro ya kai yankin Gabas ta Tsakiya. Yo, yana kai ta mutum dubu ne yanzu Isra'ila ta kashe. Kuma ba gaba sun je sun huda takunkumi na Siri. Yayi ba wani abu ne, shugaban na Siri dama so suke su ɗauke wancan. Duk shirye-shiryen bugun Iran ne ake, shirye-shiryen a bigi Iran ne. Har ziyarar da ya kai hakomi duka ƙarya ce, muna hucci ne. Iran ce ake Ta a bigi Iran kawai kar ta yi makamin nukiliya.
Siyasa ce kawai.
Kuma daga nan inda ake daga Sirin ne ake sama 'yan wannan 'yan Hamas makamai. To wannan shugaban da ya zo Saudiya, a'a, za a saka mai takunkumi.
Bankin duniya za ta bashi bashi, amma kai ya bari
Makamai.
makamai su shigo hannun Hamas. Tsarin da aka yi kenan. Ba gaba yanzu bankin duniya ta ce za ta koma can, takunkumi da aka sa mai an hudda kaza. Shegantaka ce iri ɗaya ne da wannan 'yan ƙasar tamu masu wannan rubuce-rubuce, duk tsarin nasu iri ɗaya ne. Shine ya kamata mu a riƙa nuna wa mutane siyasar duniya yadda ake yin ta da ga inda suke so su tafi, to mu kuma ina ya kamata mu tafi? Tunda ai Allah ya halicce su, Allah ya halicce mu, kuma mun yi su hankali ma da husa'a. Ƙarya suke, ba mu taɓa ganin shi mu ɓaɓɓale shi mu maida su. Ƙarya suke, in suka ɓaɓɓale ba sa iya maida. Kenan a wurin Allah ma mun fi su nesa ba kusa ba. Qur'ani ya ba mu da abin da za a yi yanzu da abin da za a yi wa gobe, daga nan har tashin kiyama, duk abin da ka sani akwai shi a cikin Alqur'ani. To ya suka gigita mu, suka haɗa hannu da mutanen banza ƴan uwanmu, suka gigita mu mu namu mu mu nasu, kuma nasin ƙarya ce, rubutu na ake a jikin katanga ana gogiya, ko ba shi ba ne ake yo. Menene ai su suke kera jirage da motoci, sun gwada mu, sun gwada mu. Uranium ake ɗokawa abin kumya da shi ake matatan wutar lantarki. Yau ban mu da wuta, muke cikin matsala ta wuta shekara 60. Yau kamfanin an tsaida shi, wai ana zancen ya kai ƙara, ya kai ƙara gidan waye, kai ƙara sama ko ƙasa in yana so. Duka wannan shigantaka ce kamata a jawo hankalin mutanen mu, a waye musu kai cewar shigantaka ce wadda ake mu muka ce ba mai rabu, shi yasa ake mu wannan, kuma har ake so a haɗa wasu ƴan uwanmu wanda ba a ma san ba ma menene ma hankalinsu da tunaninsu, ake so a gama kai a kamu lalata. Duka shigantaka ce siyasar duniya irin waɗannan mutanen. Ya Amerika fa da yaƙi fa ta yi teku, wannan tekun na wajen Los Angeles yake ko ina ne, ina ne suke da teku? Cikin ya ƙasar Mexico ne. Da suka ƙara yaƙi sai suka ga a Amerika bata haɗu ba, bata da teku. Da ƙarfi ne fa da yaƙi suka ciwo wannan Yau kuma shikenan su suna yaƙi don su bunƙasa ƙasarsu, mu kuma kullum sai su riƙa mu shegantaka, kuma a samu wasu mutanen banza su riƙa kama musu.
Aka jawo shi.
Yau wani irin zance ne wannan? Ba mu yarda ba, mun ki. Su kuma wannan masu wannan manufa su ma su kuka da kansu, ba za mu bar su ba. Duk wani mutum mai hankali za mu tada mashin mu ma ta tunkara su, sai dai duk abin da take zama ta zama, ƙasan mu ƙasan mu ce, inda za mu kare mutum ɗaya ci amfaninta mun yarda, amma ba za mu taɓa yarda ba. Shikenan kawai ga matsala ta gaskiya, ga abin da ya dame mu, ga abin da ya kamata a yi mu samu sauƙi, shikenan wasu su koma can shayi na ɗaya, me suke sha, me suke sha, kurin su rubuta wani banza da wai shikenan a yi ta taɓi ana sawa a radio. Wannan zancen babu shi. Rihe shi, lokacin rihe shi yayi, kuma za a rihe shi ta kowane hali ba, za a rihe shi ta kowane hali, ko ana so ko ba a so, lokacin tsaida shi ya kuma tsaida shi za a yi.
Bari mu karkare da yake lokacin namu ya kawo jiki, mu karkare da an yi ganawa tsakanin wakilan ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO da ministocin harkokin wajen Nijar, Mali da Burkina Faso a birnin Bamako na ƙasar Mali. Me kake gani, me haka yake nufi kenan?
Yawa yake jagorancin CEDEAO a yanzu?
Najeriya ce take gaban abu.
Shugaban kasa Bola ko?
Bola.
Yo, ka ji kai. Yo, gora ne ya kare sai garara. Ai an sha gaya mishi. Kungiya daban, kasa daban. Kamar yanzu ne na ce mu riƙa taka tsantsan, ƙungiya daban, kasa daban. Yanzu a gabacin ƙasar Maiduguri, kasan ko gari ne yake hannun 'yan Boko Haram?
Garuruwan suna da dama.
Kusan gari 11 babu kuwa, nasu ne, nasu ne, yanzu ma nasu ne. Sannan yanzu hari da suke kawa yanzu kuwa sun kai suna kawo hari da drone. Drone wani wani ke leƙen asiri ya zo ya ka hari da shi ne su suke kai hari. Su yan Boko Haram da shi ne su suke wannan hararan. Yau kuma ina magana sai da yawa nan. Wani mai sai da yawan ta yi? Wato wani abu ne muka yi da mu da su, ba wanda ya ci riba shi kuma ba a ci riba. Dole a zo a yi a haɗuwa wadda take ko ba wani akwai wani. Kamar da muke gaya musu. Yau baka ji ba hafsan sojojin su yana cewa wai za su gina katanga da makwabtansu. Ka ji wani rashin hankali.
Saboda ta
Yawan bayan sojin ya bari ka rihe ɗakin kai, ka rihe gidanka da karen hauka a ciki, yau kashe ka ne zai yi.
Yo, waɗanda 'yan ta'adda 'yan ta'adda ke cikin ƙasa.
Yo katangan ne. Yo shine magana, duka zancen ba wani abu ne, a'a. An yi ra'ayin kuskure, ciwon mu iri ɗaya ne. Kamar da jiya ne magabata wannan wanda aka ma juyin mulki, ai sun rinka samun rikici da su, suna zazzagin Mali saboda tana rikici da Faransa. Muke ce musu tsakaninmu da Mali babu wannan. Magabatan Mali ku bar su, ƙasar su daban, tamu daban, mu duba matsalolinmu. To ai su ma a wani lokaci su sai da yawan da suka riƙa wannan babacin na banza da to ga sakamakon yadda ya ba da.
Mun gode, lokaci ya cin muna. Masu kallon mu da sauraro, nan za mu ja birki a cikin wannan shirin, sai kuma makon gobe da Allah kama insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya.
Babu laifi.
A madadin bakon namu na kowane mako, Malam Sumaila Amadu, da kuma abokan aikin da suka dafa muka gabatar. Assalamu alaikum.